An sako yaran nan, don haka za mu iya kasancewa cikin matsala.
An sako su?
Ai biri a hannun malami yake shewa. In ya je hannun ba ma guje sai kuka.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Baran gaya miki wani abu ɗaya. Daga yau har yau kake ƙara kiran wannan layin. Na gaya miki ni ba ɗan iska ba ne.
Ba za ki fahimce ni ba ne.
Daman sai ka yi sau ɗaya wajen sau biyu sannan zai fita. Kin san shege da taurin kai fa.
Yaron wajensa Aminu da ɗan waje na Badaru, a raba su babu shi babu shi.
Yaron da ya addabi garin, ni wace ce da zai banni?
Amma malam, bai kamata ka shiga cikin garin nan a halin yanzu ba.
Kar ka ƙara ambatar mu matsala a nan gurin. Ba na son jin ta, Idrisa.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Baraka, wai a ina kika ajiye min karin kumallon nawa ne? Baraka, magana nake miki kin min shiru.
Ban dafa ba.
Kamar ya baki dafa ba? Ina taliyar da na zo da ita? Ina kuma gasar kokon da ita ma na zo da ita jiya da daddare?
To ba sai ka neme su a inda ka ajiye ba.
Baraka, wace irin halayya ce haka? Yaya ina magana kina min wata irin magana daban kuma?
Kanka ake ji. Wani mahaukaci ya faɗa rijiya ya ce ni wanka na nake yi.
To shikenan. Tunda abin naki rashin mutunci ne, za ki gani.
Wallahi kaɗan ma ka gani baka ga komai ba tukunna. Haba baban Badaru, yanzu saboda Allah ya za a ka ɗau ƙafa ƙafa da ƙafa tun daga cikin ɗaki ka kwaso min kayan ɗinkin nan ka watso min su tsakar gida.
Na watso ɗin. Kuma bari in faɗa miki ki ji. Daga yau an daina wannan ɗinkin a gidan nan. Tunda na fahimci wannan ɗinkin shi ke ɗauke miki hankali har kike kasa dafa abinci a gidan nan.
Tablija. Ai ko ba za ta taɓa sabuwa ba bindiga a ruwa. Ɗinki babu fashi a gidan nan. Ehe.
Au, haka kika ce? To bari in faɗa miki ki ji. Daga yau kada wata mata ta sake tako ƙafa ta shigo man gida da sunan kawo ɗinki. Ke ji na faɗa miki. Idan kuma ba haka ba, duk wacce ta sake shigo min gida sai na ɓalla mata ƙafafuwa. In ya so duk abin da za a yi sai dai a yi.
Ka ɓalla ƙafar matan mutane?
Haka na ce.
To abinci ne ban dafa ba, kuma ba zan dafa ba. Ɗinki kuma babu fashi. Sannan kuma kafin ka ɓalla ƙafar matan mutane, ka je ka fara ɓalla ƙafar waccan bakan matar da kake yawo da ita a gari, kana yage mata baki tukunna. Ehe.
Wannan munafikin ne ya zo ya gaya maki wannan gulma? Eh?
Yanzu ya za a yi magana da Nasir? Gashi ba ni da wayan da zan yi magana da shi. Mami, dama zan koma makaranta ne, kuma na ga baki bani pocket money ba, baki ban kuɗin shopping ba, shin dama shine na.
Ni? Ni zan baki kuɗin makaranta? Ni asuwa? Ni da baki jin magana ta? Ki je can wunda ɗinki wanda kike jin maganansa, ki je ki karɓi kuɗi a hannunsa. Amma ni ba zan baki ba.
Mami, mami, ki haƙuri mana, inda abu ne na miki, ki haƙuri ki. To ina zan je?
Mun tie gị ife. Mun tie gị ife. Please, oya, get out from my front. Get out! Ki je wun babanki, your number one supporter. Wanda yake supporting ɗinki ba shi ne yake supporting ɗinki ba. Ki je ki same shi, ya baki kuɗin.
Aya mommy, ki haƙuri mana. I'm still your little angel for please. Please. Ki haƙuri.
Ke, tun yanzu, ki san da dare ya yi miki. In za ki je can wajen babanki ki amsa, ko ki mayar da jikanki cikin daki ki fasa zuwa makarantar. Duk whichever one you decide, uwarsu ɗaya, ubansu ma ɗaya. Amma ni, please, clear from my front.
Na ce wanda munafikin da ya zo kitsa miki wannan gulmar? Kowane ne ƙarya yake mun wallahi. So yake haddasa husuma a gidan nan.
Babu wani munafiki. Da idanuwa na na gani, ba wai labari aka zo aka bani ba. Kai ne wai har da yage baki akan titi kana tai mata dariya saboda Allah da Annabi. Ashe dama kana sa kafa in ka bar gidan nan fita kake kaje ka dinga cin amana ta a waje. Haba baban Badaru, me ka nema yanzu a cikin gidan nan da bana maka shi? Me ka nema ka rasa? Wace irin kyautatawa ce da bana maka a cikin gidan nan? Tambayar ka nake, ka yi mu magana na ji mana, ta wani ɓangare na gaza da kai da har za ka je ka ci gaba da shinshina Hansatu.
Dan saurara na kaɗan Baraka, sai yanzu na fahimci abin da yake tunzura ki.
Babu wani sauraron ka da zan yi.
Hansatu, ba dai ruwan da zan yi wanke-wanke shi kika ɗauka kika yi wanka da shi ba.
Nusi ko akwala balle ya dame ni.
A'a. Magana nake miki kin yi min banza.
Ke ni ba na son jaraba. Ruwa ne dai ni na ɗauka. Wanke-wanken naki ya fi wanka na ne?
To don ki je in gaya miki babu wani ruwa a cikin gidan nan, kuma babu inda zan je in nemo ruwa. Bari yayan naki idan ya dawo shi in ya so sai ya ɗauki botikin ya je ya ɗebo min ruwan wanke-wanken.
Can ta matse miki munafuka algunguma. Eh, ke ki tsaya ki ji. Kina ga fa dan matsayi na aka canja min ɗaki aka dawo da ni nan. Wa alaikum salam. Ha Musa. Sannu mai sunan mai gidan. Zo dan Allah ka shiga nan ɗakin a gefen katifata za ka ga waya sai ka ɗauko min ita.
Ni fa ba tashi na yi ƙafa da ƙafa na je gurin baiwar Allah nan ba. Haɗuwa ce ta hanya kawai ta haɗa mu.
Haɗuwa ce kawai a hanya. Shine har na ganta da baƙar leda a hannunta?
Da leda ta na ganta.
Ai ko ma dai da ledar ta ka ganta, bai kamata a ce ka bi ta kana yage baki ka ne mata dariya akan hanya ba. Kai ma ka san hakan bai kyautu ba ai.
Ki fahimce ni Baraka. Ni fa ban ce da ke abin da na yi daidai ba ne. Amma a bisa mutuntaka ta ɗan adam, ba yanda za a yi Hansatu ta ganni taimun magana ɗaure mata fuska. Ko ba komai dai, igiyar aurenta ya taɓa shiga tsakaninmu. To amma idan har hakan ya ɓata miki rai, to Allah ya huci zuciyarki, Allah ya baki haƙuri.
Kai ma ka san dole ai raina ya ɓaci. Amma dai tunda dai har ka ce in yi haƙuri to shikenan komai ya wuce. Fishin da na yi ma na yafe ma.
To ko ke fa? Don haka nake son ki wallahi Baraka, saboda haƙurinki Da kuma sanin ya kamata.
Mun je in kama abincin ka ɗan taɓa.
Mata, mata dole sai an haɗa musu da siyasa.
Saboda bakin talauci da tsiya da kiran a ce wai rogo zai kawo mana cikin gidan nan. Sai ka ce talaucin duk duniya a gidan nan ya aure ya tare. Ba wanda ya fi mu talauci duk garin daɗin kowa. Sai ko a ce bai rogo da shi za mu karya kumallo. Ina na taɓa jin an karya da kumallo da rogo? Salon mutum ya ci cikinsa ya mai sake-sake. Wannan bakin talaucin na gaya masa ya tafi gidan Musa Sansan ya karɓo taimako. Mu samu mu ma mu sha kwana yaƙi. Ai shi kenan. Allah dai ya kyauta. Au. Uban me kike a cikin bandakin nan da har yanzu baki fito ba? Ba za ki fito ba? Uban me kike a ciki ko sai na zo na finciko ki? Ba za ki da jikinki ba? To billahi lazi zan iya lakaɗa miki ɗan banzan duka a cikin gidan nan. Ehe.
Haba inna, ai ya kamata dan Allah ki tausaya min, tun safe ciki na yake ciwo, duk ilahirin jikina ciwo yake yi. Haba inna.
Ba cikinki ba. Wallahi in mutuwa kike ko sharaba kike yau a gidan nan sai kin yi sharan nan. Sannan in kin gama ga nan wanke-wanke, ki wanke su tas, kuma ki je ki wanke ban daki, kayan wanki ma da na haɗa ki tattaro su duk sai kin yi su, saboda ba baiwar ubanki bace ni a gidan nan. Eh.
Nasiru, ina wuni? Lafiya ƙalau, ina gajiya?
Kinga. Hannatu, ajiye sharan nan.
Lafiya lau, masha Allah.
Na jiyo muryar Zainabu, kuma ba shakka gidan nan za ta shigo. Shiga ɗaki, ba na sanya mu didi maza. Ba da ɗaki.
Au baban Badaru, ka manta baka ɗauki hular ka kasa ba, ga san kwanka da sai wani sheki yake.
Ke fa ba ki rabu da zolaya. Kan nawa ne yake sheki?
Gashi nan kuwa sai ka ce bayan ƙwarya. Gashi nan ma har ya wani mammola ta nan kan naka.
Da kan ina kenan?
Daga nan ɗin inda kake shafawa.
To, wannan kike nufi? Ai nan ɗinan da kike gani, wata rana ne muna atisayen cire nakiya. Kin san ko a soja ba kowane soja ne ya iya cire nakiya ba. To, sai na kwanta sai na rubuta ciki. Ina tafiyar maciji. Sai da na je kan nakiyar nan na cire ta tsaf. Ashe daga gefe akwai wata abu ne. Sai na ji wata irin ƙara ji kike durum.
Ikon Allah to. Sai aka yi yaya kuma baban Badaru?
Sai na ji an yi sama da ni kamar karmami. To shine da na tashi dawowa sai na dawo da nan. Ji kike kum daga wannan lokacin sai gurin sai mole.
Kai, sweet baban Badaru.
Ba ki yadda ba kenan.
A'a ni na isa.
Kin ga ba ni hulata inda abin naki ya zama dole. Ba ni hulata. Hello? Sajan Ɗanladi. To gani na fitowa.
Wani sajan ɗan ladin? Baban Badaru. Wallahi za ka dawo za ka yi bayani.
Kin ga wata kaddara. Wai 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 wannan rogo ka mai kawai da shi za mu karya kumallo. Yau nake ganin sarautar Allah a gidan nan ai.
Adama ku gode ma Allah. Ni wallahi in gaya miki haka Malam Audi ya fita komai bai bar mana ba. Shine na je nan gidan Harira ta ara min 1000. Na ce to bari in leƙo gidanki mu gaisa.
Ai da nawan da nakin duk taron kwaram ne da hama.
To.
To har gara ma shi nakin Malam Audi da abin da yake ɗan kasawa.
Eh.
Amma ka mai ba cas ba as ba aikin fari ba na baki. Kin ga sai dai inuwa ta kare can ta matsa a bi ta can ko kuma a tafi yawon maula. Maular ma an kyaye ta arziki tunda na ce ya je gidan Musa sansan yaƙi. Da yanzu mun sha kwana mu ma.
Kin ga mu ajiye wannan magana a gefe. Adamu, ni wata magana na ji.
To, wace irin magana kika ji Zainabu?
To. Wani ina yaran nan suke ne?
Yara?
Eh.
Ai ba kowa a gidan nan, sai dai idan ki da yake miki gizo. Ba kowa a gidan nan. Kin ga alhuda huda dai ita Zaliha ta tafi makaranta. Ita ko Hannatu na aike ta bakin kasuwa. Wani abin ne ya taso ake neman su?
Wallahi Adamu, wata magana na ji
To wace irin magana kika ji?
wanda ta ɗaga min hankali.
To, ina jin ki.
Ji na yi an ce wai Hannatu.
An ce me?
Haka dai na ji ana ta magana haka a gari wai Hannatu ana tunanin dai juna biyu ne da ita.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ke ku Zainabu, uban waye ya gaya miki wannan magana?
Ni dai haka na ji ana faɗi.
Na ce wani dan malafar uba ne ya gaya miki? Wallahi sai kin gaya min shi a cikin gidan nan. Tunda ke dai kin zama tsaka uwar munafukan duk duniya, har kika iya wanko kafa kika zo kika dube tsabar ido na kike tambaya ta wannan magana, sai kin gaya uban da ya gaya miki.
Temper.
Sun cika?
Yayi, ya cika.
To in dai da inganci zaka ga na dawo zan sa wasu masu.
Ai no problem. Eh, no problem.
Ba.
Kawai gobe zaka dawo kuma.
To eh, zan dawo. Ai in dai da inganci za mu siya, za mu sa a zo a siya.
Thank you very much. Yawwa, aha. Okay, bye bye. Eh? Stephanie. Ebe ka isi? Daga na kike? What is the matter?
Ni dai dan Allah dan Annabi Adama ki yi haƙuri. Tunda wannan maganar da na zo miki da ita ta ɓata miki rai. Allah ya huci zuciyarki, na ɗauka da ni da ke duk ɗaya ne.
Yo, wani irin duk ɗaya? Ta ina ma muka zama ɗaya? Da duk ɗaya ne ni da ke har a zauna da ke, ai ni kin bani kunya, kin ban mamaki. A zauna da ke da munafukai yadda na haifa a cikin ciki na, ku rinka jifanta da irin waɗannan miyagun kalamai. Wallahi Zainabu kin ban mamaki, kuma kin ɗuma asara wallahi. Kin nuna min ke ba 'yar mutunci bace, ba 'yar goyo bace. Ai ke da kanki kin nuna min ba ɗaya ba ne, kuma wallahi ba dan cikin nan da yake jikinki ba, yau sai dai uwarki ta haifi wata. Qur'ani he na nuna miki munafurcinki a daɗin kowa ya kai ya kawo, sai na lakaɗa miki ɗan banzan duka a gidan nan, ki san da ni kike zancen ni Adama. Ehe.
Ki dai ƙara haƙuri, Allah ya huci zuciyarki. Ki yi haƙuri, ni dai kin ga tafiya ta, Allah ba mu alheri.
To bari ki ji in gaya miki, Allah raka taki gona bakar mutsiyaciya, tsaka uwar munafukan duk duniya. Wai ke ga ki tsohuwar munafuka ha da wanko kafa ki zo, yau da na nuna miki ni ce Adama kamai a garin nan, a daɗin kowa wallahi. Hannatu, sai ki fito ki ƙara sauran ayyukan da suke gabanki. Wallahi Hannatu kin cuce ni. Haka kawai ina zaman zamana kin ja min matan garin nan, kin ga masu na kurya mai gantsa kuka sun dira min baki, masu baki da guba suna ta yi da ni, wayanda ba sa cin nama ma yi suke da mu a garin nan. Wallahi Hannatu kin cuce ni. Tsakanina da ke Allah ya dan ba irin wannan tarbiyyar na baki ba. Talla kawai na dora miki ban ce ki je ki sai da mutuncin ki a gari ba. Amma da yake musu ya ce ke da kika ja min magana. Wallahi tsakanina da ke wuta balbal. Mutsiyaciya kawai.
Take heart. Ki daina kuka. Goge fiskanki.
Daddy, dama na faɗa maka. I told you mommy ba ta ƙaunata. Ba ta so na kwata-kwata. Look at what she did. Motan da ta siya mun kwanan nan ta ƙwace key ɗin. She collected the key and ta ƙwace wayata. Ta bar ni haka, bani da wayan da ma zan yi kira da shi.
My daughter, take heart. Calm down. Ka yi shiru. Komai zai wuce.
When, Daddy? Yaushe komai zai wuce? Yaushe zan ƙara samun farin ciki? When are you going to be happy too? Yaushe kai ma za ka samu farin ciki?
Soon. Very soon. Na gaya miki. Kuma ka yarda da abin da na faɗa.
How soon? How soon?
I have a plan. Dole in yi dogara kaina economically. Na sami capital, I will run my business. That is my plan.
Yes, to amma Daddy, wannan zai ɗau tsawon lokaci, definitely I know.
Haka kike ji. Saboda kina cikin pressure.
Yes. I'm under a lot of pressure don abin da mommy take tana yi. I'm under a lot of pressure. Look at what happened today. Na gaya mata ina son koma school yau. Ina son in koma makaranta yau. Amma ko kwandala ta ƙi ta ban. Ta ƙi ta ban kuɗi, ta ce ba za ta ban kuɗi ba. Ta bar ni haka and that is why I'm here.
Take this. Amma ki yi haƙuri. Ba bai yawa ba. I don't plan for this. Shi yasa ba ki samu enough money ba. Have it. Take.
Dad, thank you.
Never mind.
Na gode.
Take this phone. Ki yi amfani da shi. Kafin na samu kuɗi na sami ki waya.
Daddy, wayanka kuma? To what about you?
Kar ki damu. Take. Take.
Eh, gani na zo dab da ƙofar gidan. Ko kina makota ne?
Ha? Ga nan fa baban Badaru.
Yo, ani tuntunan nake tsammanin ki. Ki ce ashe na zo dab da ƙofar gidan.
Ƙwarai kuwa. To ai ni ina zaton ma ba za ka zo ba.
Ah, dan me? Ai tunda ne muke alƙawari, ai lazim sai na cika miki shi.
Gaskiya ne. Kuma da na kirawo wayarka sai na ji kana cewa Sajan Ɗanladi. Na ce yau kuma Hansatu ce ta zama Sajan Ɗanladi?
Eh, a lokacin da na ɗauki wayar, sai na subuta baki. Sai bayan na fito ƙofar gida, sai na fahimci ashe ke ce.
To shikenan, yanzu mu shiga daga ciki. Akwai tabarma na shimfiɗa, kaga sai mu zauna mu tattauna a nan. Ya fi dai mu tsaya a titi ko jama'a suna kai kawo, ko ba haka ba?
Eh, a bakin titi. Gaskiya ne. To mu je ɗin, mu je daga ciki.
Yawwa.
Yawwa. Duba haka kuɗin suke ko?
Yawa sun cika.
Alhamdulillah. Kai, na gode, na gode. Na gode. Ah, haba malam, gaggawan me kake yi? Haba malam, ɗan kashe kashe kashe. Wannan wace irin gaggawa ce? Daga sauka sai kai zaka ja mota. Ai ka bari ya sauko ko?
Ah. Wallahi ban gan shi ba, ya haƙuri. Ko da na duba mata miro wallahi ban gan shi ba. Ya haƙuri, bara yan buɗe mana.
In banda abin ka taya zaka hango shi ta miro. Haba mallam. Bismillah. Kawo manu. Yawwa, to kawo manu. Kawo manu, ka san fa direbobin zamani haka suke.
Da ya ci kwal ubansa, kaga yaro mara kunya?
To, yayin sai mu tafi ko?
Yanzu ina muka nufa?
To yanzu za mu je wajen mai garin garin nan domin na gabatar da kai in shaida masa mun dawo, daga nan kuma in ya so sai mu huce wajen sana'ar tawa ka gani.
To dan uwarka da uwarka Sa'adatu da Gimbiya gashi nan idan ka cinye saura ka sako min kashi uwa jaki. Wallahi sai na maka shegen duka, sai na taska maka mari ka ga walƙiya dan ka taba ganin ta yau sai in ji labari. Ni wallahi tallahi ban da ma jaraba son kuɗi yayi tawa. Ni ban ga abu dalilin da yasa zan ɗauko yaro dan kuikuyo da bai mora wa kansa komai ba, ballanta na ya mora min. Dan kul uba wallahi gidan su Madam Gloria zani in je in karɓo kuɗin da uwayenka suka aiko min tun nan ɗauko ka sai wala ko kwandala babu. Ina dalilin wannan jaraba haka ta ishe ni. Haba, ban haifa ba haifa min wahala, suna tan suna shan daɗi, ni ina cin wahala.
Ba dai ce mun za ka yi ka ƙoshi ba.
Wato cikin nan nawa a cike yake tsaf ɗam ɗam Hansatu, domin kafin in fito daga gida sai da na ci abinci.
Kai dai kawai ka ce ba za ka ci abinci na ba, kuma wallahi dan kai ne girkin nan.
Ai ke ma kin san ba zan tsallake girkin ki ba Hansatu. Girki kamar kin ga daren Lailatul Qadari. Kika roke a baki iya girki.
Kai dai ka ce kana zolaya ta.
A'a, ba magana zolaya.
Kai dai ziga ni kawai kake yi.
Ba magana ziga kuma. Yanzu dai abin da ya kawo ni. Kamar yadda muka yi da ke Hansatu. Ni har ga Allah Hansatu ba son zama ne da ke ba ne ba. Rashin haƙurinki shi yake haɗa da ke. Gashi kuma ke kalar haihuwa ce.
Da ne baban Badaru, ni da kake gani a yanzu ba Hansatin da ka sani ba ne a baya. Bala'i da masifar da na shiga bayan bari na gidanka ya sa na dawo hayyacina. Dan Allah, dan Annabi, ka amince mu, ka mai da ni ɗakina. Ba dan halina ba.
Nan ne?
Eh, ƙasa ba.
To masha Allah. Matsala. Yauwa, sai ka hanzarta, kai maza ka je kawa mai unguwar gangare. Kuma sai kai masa bayanin halin da ake ciki.
To ranka daɗe, an gama. An gama ranka daɗe.
Yauwa. Yawa mal ɗantani, na dawo gare ka.
To ranka daɗe, shine na ce na je can ƙauyenmu. Domin na gaji da irin gorin da ake mun bani da asali. Shine na taho da jini na domin a san nima ina dangi gaba da baya.
Eh. Wannan ƙaninka ne ko kuma ɗaya yake a wajenka?
To ranka daɗe, kaga na yi kama da ƙaninsa ko ɗansa?
Ranka daɗe, shi ɗin da kake gani ƙanin mahaifiyata ne, domin ita ta saki nono ta bashi.
Wannan ɗin?
Ƙwarai kuwa.
To shikenan, na ji, na yadda na amince. Amma abin da nake so da ke Hansatu, ki ɗan bani lokaci. Kin san shi lamari irin wannan yana buƙatar a bi shi sannu a hankali, ba shi buƙatar gaggawa, domin gaggawa aikin shaɗanci.
Haka ne baban Badaru, ni na ji daɗi ma da ka iya kallo na ka yafe min. Kuma zan maka biyayya da kake so, iya biyayya. In Allah ya yarda, tunda haihuwa kake so kuma zan haifa maka yaya har sai ka gaji da su.
To, Hansatu, wannan kuma menene abin nuna damuwa kina kamar zaki kuka? Ba na son irin wannan.
Baban Badaru, Ba dole ne na damu ba?
A'a Hansatu, dakata.
Ina cikin farin ciki na iya farin ciki.
Ina zuwa. Shikenan, yanzu abin da nake so da ke, ke ma ba zama zaki ba. Ki je ki ci gaba da naki shirye-shiryen. Domin ni ma akwai wannan ɗaki naki, zan je in sa a mashi wani ɗan gyare-gyare, kuma sai in sa a miki ɗan sabon fenti.
To na gode, Allah saka da alkhairi, Allah basso da ƙauna.
Amin. Zan je nan bakin kasuwa, akwai wani mutumi na za mu haɗu da shi a can. Ba mamaki yanzu ya je can ma yana jira na.
Bara na kwashe kayan nan na naɗe tabarma sai na kai cikin gidan zo raka ko nan bakin layi ne.
To shikenan.
Me yake faruwa ne baban Badaru?
In ji dai wacce ba Baraka ba ce ko?
Baraka kuma me zai kawo Baraka nan layin? Eh, Halima ce fa, tsohuwar matan Ayuba mai gadi wacce suka rabu.
To ko da na ji, ni da na hango ɗan jaja-jaja fata sai na ɗauka cewa Baraka ce.
To idan ita ɗin ce sai me? Za ta hana abin da Allah ya kaddara ne?
A'a, ba za ta hana ba. Kin gane nan da ke gani, Hansatu? Yaƙi da kwantar da tarzoma da masifa da bala'i iri daban-daban babu irin wanda ban gani ba. Amma lamari na mata, kin gane ko, bin shi nake sannu a hankali da lisalama. Ni duk abin da zai kawo tashina tashina da rashin kwanciyar hankali ba sansa nake ba. Shi yasa kika ga na bi hanyar lafiya.
To ai shikenan. Yanzu in barka tafi ko?
To shikenan, yanzu idan na dawo duk abin da ake ciki zaki ji. Eh, zaki ji.
A gaida gida.
Yawwa.
Kwan kwan kwan.
Here comes another problem. Za ta zo ta dame ni.
Madam. Madam, sai naji kamar kina magana ke kaɗai ko?
Ba magana nike ba. Ke kuma me ya kawo ki gidana da sassafe nan? Sai na ji kamar a ƙofar gate ma kika kwanci abinki.
Hawa madam dai aiki a bari mu gaisa. Ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya. Ya gida, ya wajen Stephanie yarinya na tana nan lafiya? Ya kuma kwanan mai gidan yana nan lafiya kalau?
Ke, ki bar magana mai gidana ɗin nan. Abun da ya kawo ki zaki faɗa. Kina ji na ko?
To, ikon Allah, wai na zaune ya faɗi ƙasa. To daman kin san 'yan biyun nan da za su tafi suka bar min ɗansu. Akan yarjejeniyar zan dinga kulawa da shi. Idan suka tafi za su dinga aiko min da kuɗi. To in taƙaice miki dai zance, tun da suka tafi ban ji ƙyalen ba a waya. Ko walƙiyar kwandala ban gani ba. Shi ne na ce to bari in zo gurinki ko sun aiko ta hannunki sai na karɓa. Madam, na yi magana kin ɗauke kai. To ni dai na tabbatar ko kuɗin nan ba a kawo su yanzu ba. To na tabbatar suna dab da kawo su, ma'ana za su kawo kuɗi kwanan nan. Yanzu taimakawa zaki ki bani kuɗi. Idan kika bani, idan ya so, idan suka aiko da kuɗin sai ki zame. Kin ga sai in ɗan sai masa ɗan sabulun wanka da omon wanki.
Ke, ba wani maganin kuɗi fa. Yaran ma da na iba hannunki suna so su zama min asara.
Asara?
Aha. To tunda yaran nan suka tafi, ba wanda ya san inda suke, ko suna da rai, ko sun mutu, wa ya sani?
Ko sun mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Ai na kai wa mutuwa sun bar mu ɗan tatsitsin da.
Hello dan Bayero. Haba, ni fa tsiyata da kai kenan. Tun da suka ce min ga kanan zuwa in baka minti 5. Amma sama da minti 15 har yanzu shiru. Ai me, ai me. To dan Allah ka hanzarta. Yawa, ka hanzarta. Kawu, wannan da na yi waya da shi Shine babban abokina, so nake zo ku gaisa. In ya so daga nan sai mu huce gidan sai ita wacce nake so na aura din.
To.
Wallahi.
Salamu alaikum ɗan akwai biredi?
Amu alaikum. Sarki yaro, babu biredi. Kaga dawowa ta kenan magarin nan ko huta ban gama ba.
Babarka ta siya ma irin wannan alewar?
Ka ji ja'irin yaro? Ba na alewa da na baka.
Ba zan bayar ba tun da ka zage ni.
Kai, baka da kunya ko? Yaro mana kun kwada mamari. Basi! Yaran zamani. Ba kunya ce da su ba yaran birni.
Salamu alaikum.
Amu alaikum assalam.
Haki, abokina kana sharafinka. Kana sharafinka ka tafi kai zamanka, kai bulun bukuyi abanka a can ba waya ba ɗaga hannu gaba ɗaya ka ma ƙi dawowa abinka kai zamanka.
Ba haka ba ne dan baro, ba za ka gane ba. Rayuwar ce sai a hankali. Ka san idan mutum ya je gida ya ga ƴan uwa sai ya ji kamar kai ya dawo.
Eh, da wannan kuma don wannan. Ka san aka je gida aka ga 'yan uwa an haɗu sai a ji baki ɗaya uwa ba za a dawo ba.
Wallahi.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Ka san wani abu?
A'a.
Yanzu nan muka haɗu da mutuniyarka. Ta ci kwalliya, ta yi bala'in yanke ba ka ga yadda ta yi ba. A'a, to. To shi kuma wannan yaron daga ina?
Haba dan baro. Ni tsiyata da kai kenan. Ƙanin mahaifiyarta zaka ce yaro?
Karkare na min hankali mana, haba ɗantani. Haba ɗantani, kakka mai da ni wani maloho kamar yadda na ɗauke ka mana. A zo wannan yaron zaka kalla ka ce wani kanin mahaifiyarka ne sannan ni in yadda da yake ka mai da ni maloho.
Ka ji ko? Komai aka yi da jaki sai ya ci kara. In gaya ma magana ka ce haka?
To in baka baya ne?
Kai ka dubi ƙwayar ido na? Ka ce min da ni yaro? Ai ruwa ba sa'an kwando ba ne ai.
Allah baka haƙuri. Baka da yamma.
Lafiya.
Aikin gan dole na faɗa miki akan. Saboda tun da yaran nan suka tafi, ba wanda ya ji wani abu daga gare su. Na jira, na jira ko mun da kuɗi. Ina, ko wani naira ban gani ba.
To wai ni madam, aikin ne ba su samu ba ko ƙwaya akai?
I don't think so. Saboda su 'yan mata ne, aiki ba zai yi musu wuya ba. And ina so na faɗa miki, tun ranar da suka tafi, ban sake jin wani abu daga wurin agent da suka tafi da su ba, da ya tafi da su ba. Abun da yake ban tsoro kenan. Saboda na kashe kuɗi masu yawa and I'm not ready to lose my money. I can't just bear the risk. Ana so fa in asarar kuɗina. Ba na son asarar kuɗina.
Madam kenan, ki yi asara ko dai ni na yi asara. Kai! Gaskiya da matsala. Ni yanzu idan ba su dawo ba, ya zan yi da wani ɗan tatsitsin ɗan nasu ɗan kuku da suka bar min?
Adopting. Sai ki adopting ɗin shi. Ki mai da shi ɗanki. Kin ga ma abun ya zo miki a tsa. Kin zama mai jego ba tare da kin shiga labour room ba. Allah ma ya taimake ki.
Lalle ma kuwa, dab! Wahala ma fa kenan. Gaskiya ni na gaji ɗaukar ɗawainiyar yaron nan, na gaji wallahi. Gaskiya na gaji, abin ya kai ƙarshe ehe. Gaskiya ni dai wallahi a san yanda za a yi. A je a nema duk inda ma suke a je a fito da su, gaskiya na gaji wallahi. Dab! Haka wai daga tafiyar yara sai a wannan a wani ce ba wai wani ba a san ma inda suke ba.
Kyauta, ki kwanta da
Tafi wai sani ma ko daman siyar da su kika je kika yi.
Ki kwanta da hankalinki mana. Ki daina wannan maganan mana, ki kwanta da hankalinki, me haka? Stephanie, ni ke wa wannan kallon? Ki zo ki kyauta, ki zo ki wuce, na gama da ke.
Kika gama da ni a ina? Babu inda zani, ina na sai na ga ƙarshen abu.
Dan Baro.
A kira ne, kalla.
Anthony, ashe ku
Ina gajiya.
Eh wallahi.
ne kuke tafe?
Wallahi mu ne, ya gida.
Barkanku da zuwa. Lafiya lau, lafiya lau.
Madalla, sannu da ƙoƙari. Wallahi mu da muke tafe dama muka ce za mu zo saboda mutumin na ne ya dawo.
Yau sannunku da zuwa. Yau.
Shine muka ce za mu zo, akwai saƙon da ya zo maka da shi na abin da ya kamata ya ce.
To, to madalla, ina jin ka, ina jin ka.
Yauwa.
Daman ba ni kaɗai ba ne ba. Mun zo da ni da ƙanin mahaifiyata, Kawu Manu.
A to yana ina?
Gana anan. Kana wani wage-wage kana kalle-kalle?
Wannan shine kawun naka? Eh, ƙwarai kuwa.
Hai, wannan jarababbiyar uwar yawo ko ina ta tafi ne ta bar yaro a tsakar gida don tsabar rashin imani. Ta jefa wayar a wani waje, ai shikenan. Hai.
Me kuma ya faru aka zo ake nema na?
Ke tsiyata da ke kenan riko, eh, dan mun samu matsala da ke shikenan kuma sai ki watsi da ni?
Kai ki raina min hankali. Kwanaki fa na ganki akan hanya, ina ta yi miki magana har ina ya fito ki. Kika ɗauke kai kamar kin ga ɗanyen kashi. Daman na ce miki ni kujera ce, dole sai an zo an zauna a kaina.
To ai ke din ce wallahi sai a hankali. Hmm? To yanzu dai komai ya wuce. Ya wuce, mu yafe wa juna. Ba shikenan ba, ba sai an tuna baya ba.
To, ai ke ce in rainin hankali, yanzu sai ga me ya faru.
Ina cikin farin ciki to.
Ai ga dukkan alamu ba sai kin faɗa ba.
Wallahi sosai ma kuwa.
Ai tunda na ganki na san farin ciki ne kai ki, me ya faru ba ni na sha.
Ke albishirinki.
Goro.
Mun ƙara jonewa da Malam Musa.
Ke! Dan Allah.
A'a, da gaske. Kuma in gaya miki yanzu nan muka sha soyayya da Malam Musa.
Wayyo Allah na.
A'a, muka soye.
Wayyo Allah, abun ma hadda zolaya.
Ƙwarai kuwa.
Allah ka baki wata dillaliya ma mu ji a garin daɗin kowa.
Kuma nan da ƙarshen watan gobe, insha Allahu zan yi kome, zan koma gidan Malam Musa. A'a.
Duk da ban iya guda sosai ba.
A'a.
Ke gawata.
Ƙwarai kuwa.
Ki ce za mu yi wara-wara mu yi wa wata wanwar a cikin gidan nan.
A'a.
Gani take duk ita kada aka halicci Malam Musa.
Ƙyale ta biyayya za mu yi ƙawata.
Ayye, wasa sabu wasu.
A hayye ko ni na fi mu je daga ciki.
Kwarai kuwa mu shiga daga ciki. A'a.
To gani na yi kamar ana min wani gani gani kamar bani da asali. Shine na je na zo da dangina. Domin ni ma na san ina da dangi, ɗan dangi ne gaba da baya, ba daga sama na faɗo ba.
Gaskiya ne.
To shine na zo da magabatana domin a ƙarƙare magana.
In dan wannan ne ba za mu karkare wannan maganar ba. Asali ma ba zai yiwu ka je ka kawo mana dangin uwa ba, ba dangin uba ba ka ce mu baka auren ya.
Kan uba.
Ke fa na baki labarin irin kuɗaɗen da aka ajiye min, irin arzikin da aka ajiye min. Eh kaka, haba. Saura fa kaɗan fa in zama Bill Gates ba.
Allah wadaran mara zuciya.
Haba Adama, ya zaki shigo min gida ba sallama, ba gaisuwa, kawai ki hau faɗa.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Shukar da kika yi ita ce ta kusa isa girba.
Ina ma laifin da daddare bayan sallar mangariba aka yi isha'i mu ɗauke ta mu kai ta kemis.
A 200 za ki bari ba 2000 ba. Nan ina zagaya nakan haɗa 5,000, 7,000.
Eh?